Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku basu daga dukiyar Allah da ya baku ajiya a hannunku. Dukiyar ta Allah ce. To wani wannan kuɗin da shi zai ɗauka ya biya zina, da shi zai ɗauka ya biya zina. Dukiyar da Allah ya mishi, wadata da Allah ya mishi, hali da Allah ya bashi, da wannan kuɗin zai biya zina. Da wannan kuɗin zai biya alfashar, da wannan kuɗin zai biya wannan mummunar hanya da take da haɗari. Ka tuna wannan kuɗin da ka bata, abin da ka ɗauka ka batan, ranan alkiyama Allah zai tambaye ka na menene ka bata. Ka tuna za a tambaye ka. Annabi ya ce la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyamati min inda rabbih. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe ba a gaban Allah in an tsai da shi, hatta yus'ala an khamsin, sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa za a tambaye shi a me ya karar da ita. Allah zai ce na baka shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100, waɗannan shekaru 80 a me ka karar da su, me kai ta yi a duniya har ka cinye su. Wa an shababihi fi ma ablahu, Allah zai tambaye shi ƙuruciyansa, samartakarsa, a me ya karar da samartakan. Wa an malihi min ainat tasabahu wa fi ma anfaqahu, dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya samu, sai kuma a tambaye shi ta ina ya kashe. Wannan kuɗi da ka mata transfer, Allah zai tambaye ka na menene. Wallahi tallahi za a tambaye ka na me ka bata. Wallahi tallahi za a tambaye ka kuɗin me ka tura mata. Min ainat tasabahu wa fi ma anfaqa, Allah zai tambayi kowane ɗaya akan dukiyarsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Ita kuma za a tambaye ta kuɗin na menene, me kika yi kika samu. Da annabi ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaban Allah ba sai an tambaye shi game da yadda ya samu kuɗinsa da yadda ya kashe. Ita wacce ta yi zina aka bata kuɗin, za a tambaye ta me ta yi ta samu ko ba za a tambaye ta ba? Wadda ya bata za a tambaye shi kuɗin me ya bata ko ba za a bashi ba? Za a tambaye shi. Wallahi tallahi wannan tafiyan za ta iya karewa daga yau zuwa gobe. Daga yau zuwa gobe rayuwar za ta iya karewa, a kai ka kabari ka jira amsa waɗannan tambayoyi. Ka tuna wannan dukiya ta Allah ce, ya baka ne a matsayin falala, a matsayin ni'ima. Kar ka ɗauki ni'imar da Allah ya ma ka je ka yi zina da shi. Ka tuna duk daren daɗewa kuɗin da ka bata don alfasha, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka kuɗin na menene. Ka tuna wallahi za ka mishi bayani kuɗin menene. Ki tuna kuɗin da aka tura miki ko aka baki, Allah zai tambaye ki wani aiki kika yi kika samu wannan kuɗin, wallahi da a tambaye ki. Wani kuma shi lecturer ne, ni'ima da baiwa Allah ya mishi, ga dubun dubata waɗanda ba su da aiki, gurbin san inda za su samu sai sun yi sujudu shukur. Shi kuma wannan damar da ya samu da shi yake zina da 'ya'yan mutane. Yalla ɓoye, ni'imar ilimi da Allah ya maka, ni'imar aiki da Allah ya baka, ka yi amfani da wannan ni'ima ka yi zina da 'yar wani. Ka yi amfani da wannan ni'ima a matsayinka na malami a kwaleji ko a jami'a ko ma a ina ne, Ka yi zina da 'yar wani ko matar wani. Yanzu kama Allah godiya akan wannan ni'ima. Yanzu wannan gurbi da wannan lakcara yake da shi, inda za a jaye shi gefe a ce wadda suke bukatan gurbin su zo su cikice gurbin, shi kaɗai iya wannan gurbin ba da a samu mutum 1000 ba a Najeriya? Wannan ni'ima da Allah ya maka, da ita kake amfani kana zinace 'ya'yan mutane? Da wannan ni'iman kake amfani kana zinace matan mutane? To wani da kuɗi ne da Allah ya bashi, ni'imar da Allah ya mai ta dukiya, ita ni'imar dukiyar yake ɗauka ya je ya zinace 'ya'yan mutane ko matan mutane da shi. Yallaɓoi, Allah zai tambaye ka wannan kuɗi da ka bata, wannan kuɗi da ka mata transfer a account ɗinta. Allah zai tambaye ka kuɗin menene. Ke kuma da kika karɓa, za a tambaye ki aikin me kika yi kika samu. Wallahi in ka ga ba a tambaye ka ba, ka tuba taubatan nasuha. In kin ga ba a tambaye ki ba, kin tuba taubatan nasuha. To wani kuma lecturer ne, da wannan lecturing da yake yi ita ce damar da yake zina da 'ya'yan mutane da ita. Da wannan damar yake zina da matan mutane, ƙannen mutane. A Najeriyance yau ka yi karatu ka samu aiki ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Yau a ce dai kana da digirin ka ɗaya ko masters, ka samu aiki, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wannan ni'iman, wannan ni'iman, wannan ni'iman da ita ta zama maka makami na ka yi zina da 'ya'yan mutane. Wani kuma yallaɓoi ne a ofis, da ofishinsa shi kuma yake amfani yana zina da matan mutane ko 'ya'yan mutane. Idan aiki za a ɗauka wata, sai an yi zina da ita a ɗauke ta. Wannan dama da ka samu, duk wadda ka mai sanadin samun aiki, to ba shi ba, har 'ya'yansa da jikokinsa kana da falala a kansu. Ko su ma addu'a ko kar su ma addu'a, ko cefane aka yi a gidan aka kawo, Allah zai baka lada. A ce wannan ni'ima kai kuma da ita kake amfani ka yi zina da matan mutane ko 'ya'yan mutane. Saboda haka wani in dai za a kawo wata ofis ɗinsa da sunan aiki a ƙarƙashinsa, to in ba Allah ya tsare ta ba, zai ta binta sai ya ga yayi zina da ita. Kuma bai dame shi ba, matar aure ce ko ba matar aure ba ce, bai dame shi ba. Bai dame shi ba. Waɗannan ababa guda huɗu, duk wadda yake da alaƙa da neman mata ya rubuta su ya ajiye yana dubawa. Ka tuna wannan abin da kake yin Allah baya so, Allah baya so. Allah kuma abin da ya maka bai kamata ka mai sakayya da haka ba, bai kamata ka mai sakayya da haka ba. Kullum za ka ɗaga hannu kana addu'a, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Kai kana so Allah ya maka abin da kake so, shi kuma kana mishi abin da baya so. Abu na biyu, ka tuna wannan harka da kake yi harka ne da yake saukar da masifa ma al'umma, yana saukar da annoba, yana saukar da cututtuka ma al'ummarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ka tuna wannan abin da kake yi kai fa baka so a maka. Ka tuna fa kai wannan abin da kake yi baka so a maka, baka so a maka. Ka tuna kuma duk damar da za ka yi amfani da ita ka nemi mata, Ni'ima ce Allah ya maka, in na dukiya ce, in na matsayi ne, in na mukami ne, duka ni'ima Allah ya maka. Da wannan ni'iman kai kuma kake saba ma Allah.